Kurkura baki suna shaƙa ruwa tare da suna azumi. Yace lakin qala li Laqit ibn Sabira, amma annabi ya gaya wa Laqit ibn Sabira, yace wa bali annabi ya hana shi mubalaga, bai hana shi shaƙa ruwan ba, ya hana shi mubalaga ne, wato kaiwa matuƙa wajen shaƙa ruwan. Saboda ka kaiwa matuƙa wajen shaƙa ruwa wanda makaruhi ne, ko wajen kurkura baki, mutum ya yi kurkura baki ya zanto bai dawo da abin da ya zuba a bakin shi ba na ruwa, in ya yi gangancin haɗewa to wannan azuminsa ya lalace. To haka nan idan bai bisa kuskure ya yi kurkura baki ruwan ya wuce ba wai da ganganci ba, to azuminsa yana nan, azuminsa yana nan kamar wanda ya sha ruwa ne bisa mantuwa, kamar yadda za mu zo mu yi maganar wannan matsala. Saboda haka dan mai kurkura baki ya kurkura baki ya tofar da abin da yake cikin bakinsa da ya gimtsa ya tofar da shi, to ba dole bane sai ya sa wani hankici ko ya sa wani abu ya tsafe bakinsa, wannan bai zama masa dole ba, domin shari'a ba ta zo da wannan ba, kuma malamai sun yi ijma'i akan cewa ba dole bane. Saboda haka mutum in aka ce sai ya yi wannan duk sanda mutum yake alwala ya kurkura bakinsa sai ya samu wani man, wato sai ya samu wani hankici ya tsane bakinsa, to babu shakka wannan akwai wahalarwa, kamar yadda al-Imam an-Nawawi a cikin littafin al-Majmu' ya kawo ke cewa faɗar wannan akwai wahalarwa. Abin da ya yi saura na ruwa a cikin bakinka ya haɗu da yawonka, wannan ba a tambaye ka game da shi, ba a kuma ɗora maka cewa lalle sai ka ware ruwan da ka buntsa daga yawon da yake cikin bakinka. Wannan ai an ɗaukara maka wannan, an ɗora maka abin da ba zai iya yiwa ba. Ya za ka iya bambance su, ka ware su, ka fito da ruwan shi kaɗai ba tare da ka bar wani abu na ruwa a cikin bakinka ba. Haka nan yawon da yake bakinka, yawon da yake bakinka dan ka haɗiye shi, wannan ba zai wato taɓa azuminka ba. Dan mutum ya haɗiye yawon da yake cikin bakinsa, to wannan azuminsa yana nan. Wannan bil ijma, malamai ba su yi saɓani akan wannan ba. Babu inda Allah ko manzo sallallahu alaihi wasallam ya hana mai azumi haɗiye yawo, babu inda aka faɗi wannan. Kuma da a ce haɗiye yawo zai warware azumi, to da dole wannan sai an samu bayaninsa, saboda kowa yana da yawo a bakinsa, kuma kowa yana haɗe yayonsa. To kuma ya zanto ba wani bayani da yake nuna hani, kaga ba wanda isa kuma ya zo ce an hana. Tunda wannan mimma ta'ummu bihi albalwa, abinda kowa yake ciki ne, yana da baki, yana da yawo a cikin bakinsa, kuma yana haɗe yawonsa. To inda a ce yana shafar azumi, to da sai shari'a ta yi bayani ta ce amma duk wanda ya tara yawo a bakinsa to kada ya haɗe. Saboda haka idan mutum ya tara yawo a bakinsa kuma ya haɗiye, to azuminsa yana nan, ba abin da ya taɓa azuminsa. Amma idan ya haɗe yawon wani, to wannan azuminsa ya warware. Yawwa, da ka san akwai waɗanda suke shan yawon shehinansu, to kaga wanda aka toho yawon shehi ya sha, to azuminsa ya warware, azuminsa ya warware. Azumi ya warware. Akwai hadisin na Aisha radiyallahu ta'ala anha wanda Imam Ahmad da Abu Dawud suka ruwaito, yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluha wa huwa sa'im wa yamussu lisanaha, yana sumbantar ta yana azumi kuma yana tsotsa harshenta. Wannan hadisin bai inganta ba, hadisi ne mai rauni ƙwarai da gaske. Ya biyo ta hanyar wani da ake kira Muhammad ibn Dinar, wanda malamai suka soki lamirinsa a cikin sha'anin hadisi. Sannan wanda ya ruwaito hadisin daga Aisha, Mis da Abu Yahya, shi ma malamai sun soke shi cewa yakan zo da ruwayoyin da babu wani wanda yake goya masa baya a kansu. Saboda haka ruwayar akwai ta, amma babu wannan ƙarin waya musu lisanaha. Akwai asalin ruwayar kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluha wa huwa sa'im, wanda yana cikin Musnad Imam Ahmad da isnadi mai inganci, cewa annabi yana sumbantar ta yana azumi, amma cewa waya musu lisanaha wannan bai inganta ba. Dan kada wani ya yi hujja da shi akan wato shan yawon shehinsa ko wani abu. Abu na uku, ya halatta Ga mai azumi ko macen da take azumi ta ɗanɗana abinci inda kwai buƙatar haka, kamar tana girki don ta ɗanɗana ta san cewa abincin gishiri ya ji ko magi ya ji ko yaji ya ji, sai ta ɗanɗana don ta ji wannan, ba wai don ta haɗiye ba, ba wai don ta haɗiye ba, don ta ji kawai ɗanɗanan, wannan babu laifi. Ko mutum ne zai sayi abinci amma yana shakkar ko abincin ya lalace, sai ya ɗanɗana don ya tabbatar bai lalace ba, wannan baya warware azumi. Da haka duk wani abin da mutum ya ɗanɗana na abinci don ya gwada wannan abincin ya ji yana da kyau ko baya da kyau, ko yana da gishiri ko yana da zaƙi ko yana da wannan, duk babu komai, ya halatta da sharaɗin abin da ya ɗanɗana ɗin zai tofar da shi, kai ya haɗiye. Kada ya ɗanɗana ji kuma ya yi daɗi kuma ya haɗiye. In yi haka to azuminsa ya tafi. In yi haka da gangan yana sane ya ɗanɗana kuma ya haɗiye, to azuminsa ya abin nan. Amma in ya ɗanɗana ya ji da abin nan ɗin, to sai ya furzar, in ma da ruwa a kusa da shi ya kurkura bakinsa ya tofar, to shi ke wannan babu komai, ba zai ɓata masa azumi ba. Wannan shine ra'ayin da yawa daga cikin malamai, jumhurul ulama daga Hanafiya da Shafi'iyya da Hanabila duk sun faɗi wannan. Kuma ya tabbata a maganar Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ma, kamar da Bukhari ya kawo shi mu'allakan bi sigatil jazmi, ya kawo shi daga Abdullahi dan Abbas ba tare da ambatan farkon isnadin ba, amma ya tabbatar da jingina shi zuwa ga Abdullahi dan Abbas. Ibnu Abi Shayba cikin littafinsa al-Musannaf ya rawaito shi da cikakken isnadi, yana cewa la ba'sa an yatata'ama al-qidra aw shay, babu laifi ga mai azumi ya ɗanɗana abin da yake cikin tukunya ko wani abu da yake buƙatar ya ji ɗanɗanansa. Haka Abdullahi dan Abbas ya ce. Lafazin Ibnu Abi Shayba yana cewa la ba'sa an yatata'ama as-sa'imu min al-qidri, babu laifi mai azumi ya ɗanɗani abin da yake cikin tukunya don ya gane yayi ko bai yi ba. Wannan athar ne sahihi, an-Nawawi ya inganta shi a cikin littafin al-Majmu', hakanan al-Albani a cikin littafin sa Irwaul Ghalil. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah a Majmu'ul Fatawa mujalladi na 25 shafi 266 yana cewa wa zawqu at-ta'ami yukrahu li ghayri al-haja, ɗanɗana abinci makaruhi ne idan ba buƙata, lakin la yufattiruhu, dan mutum ya ɗanɗana ba zai warware masa azumi ba. Amma halati fa huwa kal madmada, amma idan akwai buƙatar da za ta sa ya ɗanɗana sai ya ɗanɗana, to wannan kamar kurkure baki ne, babu bambanci, ma'ana la yufattiruhu, baya sa shi ya zama azumin sa ya kare. To akwai abin nan allurar cushe da muka yi magana ta jiya, wanda irin abin da ake cusawa ta dubura saboda rashin lafiya, irin magunguna da ake sawa, suna ce masa alhukna ko kuma alhukna tashirjiya. To a ko jiya na yi bayanin cewa malamai sun yi saɓani, wasu cewa suna ganin cewa tana da, wato in har za ta kai ga tumbi, za ta shiga can ciki, za ta warware azumi. Akwai malaman da suka faɗi haka, suna ga cewa tana iya ɗaukan matsayin abincin da yake shiga cikin mutum. To amma akwai malaman da suka ce a'a, ai ita ba daidai take da abinci ba, ba ta yi kama da abinci ba, kuma ba ta ɗauke da wani sinadari wanda yake a makwafin abinci, illa iyaka dai kawai magani ne da zai sa ciki ya saki kawai, ya fitar da abin da yake cikinsa. Don galibi irin masu cikinsa ya abin nan ko hanjinsa ya ɗaɗɗaure shi yake ba su irin wannan, saboda cikin ya saki su fitar da abin da yake cikinsa. Saboda haka ita tana fitar da abin da yake ciki ne, ba wai tana ƙara wa ciki wani sinadari ba ne da mutum zai ƙara jin ƙarfi ko ya ƙara jin lafiya, ba abinci ba ne. Saboda haka wasu daga cikin malamai suke ganin wannan ba zai warware azumi ba. Wannan ra'ayin Ibn Hazm ne da sauran malaman zahiriya, haka nan shine ra'ayin Alqadi Hussein daga cikin malaman Shafi'iyya, kuma shine ra'ayin Al-Hasan ibn Salih, wani daga cikin magabata, shi ma yana ganin haka, kuma shine zaɓin Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah da kuma Sheikh Muhammad Salih bin Uthaymeen a cikin fatawansa. Kuma wannan shine ra'ayin da Al-Lakhmi daga cikin Malikiya a cikin littafinsa Tafsira ya yi ishara zuwa ga wannan. Suke cewa saboda shi azumi yana ɗaya daga cikin arkanul Islam. Kun san ita wannan abin cushen da ake yi ta dubura abu ne da ya daɗe ana amfani da shi, Larabawa sun daɗe suna amfani da shi, Ba wani abu ne sabo da ya zo wanda za a ce a da can babu shi, don haka ne ba a yi magana a kansa ba. A daman can Larabawa suna amfani da shi tun kafin zuwa musulunci, shi suke kira alhukna. Duk da ka ji tattafai tsofaffi an ce wa man ihtaqana ko al-ihtiqan, to shine wannan sa abu ta dubura, ba wai allura irin wanda muke ta jijiya ba, ita wannan babin ta daban. To da a ce wannan abin da suka saba yin sa a matsayin magani yana warware azumi, to da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin haka, saboda girman sha'anin azumi. Ba zai yiwu ba abu yana faruwa kuma yana iya taba azumi kuma ya zanto Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi bayanin sa ba. Kuma da yayi bayanin cewa yana warware azumi, to da an ruwaito mana, saboda babu wani abu na shari'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa al'umma bayani wanda ya bace, babu shi. Ko dai ka sani ko ka jahilta, amma akwai shi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar duniya ba sai da ya gama bayanin komai da ya danganci shari'a. Har Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, Allah ya ce ya cika addini. Saboda haka inda akwai wani bayani da ya danganci wannan, da ya shafi warware azumi da yin wannan, to da ya zo cikin maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma kamar yadda muka faɗa, al'asulu shine as-siha, sihhatul ibada. Mutum in yayi ibada bai zo da wani abu da shari'a ta ce kai yayi ba, to ibadarsa tana nan daram. Kada ka rusa masa ibada sai kana da dalili. Idan babu dalili, to zaka bar masa ibada sai da take. Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa, jaladi na 25, shafi 245, yana cewa wa kadhalika al-huqnatu la tughadhi, haka nan irin wannan cusan ta dubura baya zama kamar abinci a cikin ciki, bal tastafrigu ma fil badni, yana dai fitar da abin da yake cikin cikin ne, abin da yake jiki yake fito da shi. Kama law shamma shay'an min al-musahhilati, daidai yake da mutum ya zo ya shaƙi wani abin da yake sa ciki ya saki, mutum ya yi gudawa ko abin da yake cikin sa ya fita. Kaga dan mutum ya shaƙi abu cikinsa ya saki yana azumi ya yi gudawa, wannan ba a cewa azuminsa ya kare saboda ya fitar da wani abu daga cikinsa. To ce to kamar haka ne. Ko kuma a tsorata mutum ya firgita, ka san wani in ya firgita to sai kaga ya saki ma zawayi. To kaga dan ya firgita wani abu ya fita daga jikinsa, wannan ba a cewa azuminsa abin shi ne ce au fazi'a faz'an au aujaba istitlaq jawfihi, ko ya ji tsoron da ya sa cikinsa ya saki. Wa hiya la tasilu ila al-ma'ida, kuma wannan cushen da ake baya zuwa ga can tumbi ya shiga cikin cikin mutum har ya zama kamar abinci. To wannan shi ma a bisa ƙaunin waɗannan malamai baya warware azumi. Haka nan allurar da ake yi wa mutum a jijiya ko a abin nan ko a cikin naman jikinsa ko a cikin fatarsa, wannan idan ba allura ba ce wacce take ɗauke da sinadarin abinci, allura ce dai kawai haka ta zazzaɓi aka yi wa mutum ita ko ta malaria, ba ɗauke take da sinadarin abinci ba, to wannan ita ma ba ta warware masa azumi. Sawa'un an yi masa ita a jijiya ne ko a cikin naman jikinsa ne, to a damatsansa aka yi masa ko a duwawu aka yi masa ko a cikin fata aka yi masa ita, wannan ba za ta warware masa azumi ba. Wannan shine ra'ayin wasu daga cikin manyan malamanmu kamar Sheikh Ibn Baz, Sheikh Salih Al-Uthaymeen da sauran malamai, kuma shine qarar bayan abin nan al-Mujamma' al-Fiqhi, wato matattaran malamai waɗanda suke tattauna sha'anin fiqh, sun tattauna abin da suka fita da shi kenan, da cewa irin waɗannan allurori waɗanda suke ba masu tsayawa a matsayin abinci a jikin mutum ba sa warware azumi. Kasa akwai allurar da idan mutum baya cin abinci aka yi masa ita, to sai ta zanto a matsayin abincin da baya iya ci, to wannan tana warware azumi. Wannan tana warware azumi daidai take da ya ci abinci ko ya sha abin sha. Amma ba irin wannan allura ba, common normal allura da aka saba yi, to wannan ba ta warware azumi. Saboda al'aslu kamar yadda muka ce shine as-sihha, sihhatu al-ibada hatta yaquma dalilun ala fasadiha. Idan mutum ya ibada, kan ka bata masa ibada sai kana da dalili. Dan ya je an masa allura saboda yana zazzaɓi ko yana malaria, an masa allura, to ka ce azumin sa ya lalace sai kana da dalili da ya nuna haka. Saboda haka allura ba ci bace ba sha ba ne, ba ta matsayin ci kuma ba ta matsayin sha. Saboda haka ba a warware wa mutum azuminsa da wannan. Mutum yana so ya duba fatawan Sheikh Salih ibn Uthaymeen ko kuma fatawan Ibn Baz Da fatawar Lijnar Da'ima, duk sun yi magana akan wannan. Abu na shida, amfani da inhaler. Sakwai inhaler ta masu asma, masu cutar asma, suka riƙe inhaler, idan abin ya taso su shaƙa. Daga sun sa ta a baki, sun shaƙe ta, sun ja iska, to kuma sai buɗa musu ƙofofin abin nan huhunsu, sai su samu damar yin numfashi yadda ya kamata. To ita ma wannan, mutum yana azumin Ramadan kuma yana azumin nafila ya yi amfani da ita, azuminsa yana nan, azuminsa bai lalace ba, azuminsa bai lalace ba. Wannan ne fatawar Sheikh bin Baz da Sheikh Salih bin Uthaymeen. Saboda haka amfani da inhaler baya warware azumi. Wanda shine ra'ayin da da yawa daga cikin malaman fiqh na wannan zamanin suka tafi a kansa a taron malaman fiqh da suka yi ƙarƙashin ƙungiyar likitoci musulmi na ƙasar Kuwait a 1997, sun fita da wannan ƙuduri. Sannan shine ra'ayin Ibn Baz da Ibn Uthaymeen cewa ba ta warware, saboda wannan yayyafin da yake cikin ita wannan inhaler da mutum yake shaƙa saboda asma, wani iska ce kawai take fita, iska ce wadda kuma ba ta wuce huhu. Aikinta shine ta buɗe kafofin abin numfashi da wannan asma ɗin ta riƙe, ta rufe. To wannan inhaler ɗin aikinta shine wannan iskar da zaka shaƙa daga cikinta da abin da take ɗauke da shi na magani shine zai buɗe maka wannan kafofin numfashi na da yake cikin huhun mutum, amma baya zuwa wannan yayyafin baya zuwa har cikin ma'ida, baya zuwa cikin abin nan tumbi, baya zuwa can ciki, baya zuwa ciki, iyakarsa huhu. To kaga wannan ba ci ba ne ba sha ba ne, tunda ci da sha ba a huhu yake tsayawa ba, yana wucewa har abin nan. Kuma da a ce ma wannan razaz ɗin, wannan yayyafin da aka shaƙa na iska zai kai zuwa ga hanji har kuma ya gangara ya shiga cikin tumbi, to wannan za ka samu ɗan wani abu ne ƙanƙanin gaske mai wato ba ya da yawa, abu ne kaɗan kaɗan ɗin ba sosai, domin ita al'ubuwa as-saghira, wato ɗan ƙaramin gwangwanin shi wannan abu na ɗin, shi ta wannan inhaler, abinda take ɗauke da shi 10 milliliter, 10 milliliter ne a ciki. An san milliliter, milliliter shine ɗaya bisa dubu na lita. An san lita? To mil ɗaya daga cikin lita shine 1 bisa dubu nata. To kaga bai fi 10 bisa dubu ba na lita ɗaya a cikin shi wani ɗan gwangwanin. Sannan abinda za ka shaƙa lokacin da ka shaƙe, abinda za ka shaƙa 1 bisa 20 ne na wannan mililita ɗin, 1 bisa 20. Ita kuma lita ɗin, abin lita ɗin 1 bisa dubu ne na lita ɗaya. Kaga ba wani abin ma aka ce ka iya taɓo shi ma wataƙila ba zai taɓo ba. To saboda haka shi kuma wannan bakhakh ɗin, wannan abin inhaler ɗin da ake shaƙa, wato ƙaramar wannan tana ɗauke da shaƙar wannan abin shaƙa ɗin, tana ɗauke da wato za a iya shaƙa wajen guda 200 da ita, za a iya sawa a yi shaƙa 200 da ita.
Saboda haka kaga inda amma kaddara cewa akwai wani abu da yake wani yayyafi da yake sauka har ya je can tumbi, zaka samu ba wani abu ne. To dai wani duk wani abu alqalil yu'fa anhu. Shi yasa aka yi afuwa da ruwan da zai makale a cikin yawonka lokacin da ka kurkura baki, ka kurkura baki ka tofar, dole akwai wani ruwa da zai gaure da yawunka. Aka ce ka haɗe yawunka babu komai, ma'ana an yi sauƙi da wannan ɗan ruwan saboda rashin yawansa. To saboda haka kaga babu matsala a nan. Sannan kuma kana iya kiyasinsa da asuwaki. Za mu zo maganar asuwaki. Asuwaki, malaman abin da likitanci, likitoci sun tabbatar da cewa asuwaki yana ɗauke da wasu sinadarai sun kai 8 a cikinsa wanda suke amfani wajen kare haƙora da dadashi daga cututtuka. Kowane asuwaki yana ɗauke da wannan sinadarai, musamman arak, musamman asuwakin arak yana da wasu mawad kimawiya, chemicals ne da su yake ɗauke da su waɗanda sun kai 8, kuma suna amfani ne wajen kare dadashi da kuma haƙora daga cututtukan da za su iya kama su. Amma shari'a ta yarda a yi amfani da asuwaki ana azumi duk da wannan chemicals ɗin da yake ɗauke da su, ba a hana amfani da su ba. Hadisin Amir ibn Rabi'a wanda Imam Bukhari ya kashi mu'allakan, Ibn Abi Shayba ya kawo shi da cikakken isnadinsa, yana cewa ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yastaku wa huwa sa'imun ma la uhsi. Naga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, yana azumi yana aswaki. Kaga tunda ba a hana wannan yin aswakin ba duk da wannan sinadarin da yake cikin aswakin, kuma zai shiga ya haɗu da yawun mutum, kuma an yarda ya haɗa yawunsa, to kaga dan ya shaƙi inhaler wannan ba zai warware masa azumi ba. Sannan kuma shigarsa ma, kamar yadda muka faɗa, shigarsa ɗin ma a ce ya kai tumbi, shi ba wani abu ne tabbas, wani abu ne wanda yake mashkukun fihi, ba wani abu ne da yake tabbas. Azumin mutum yayin da yake azumi tabbas ne, yaƙini ne. Amma duk abin da ba yake shakka ce, to shakka ba ta gushewa saboda yaƙini, yaƙini ba gushewa saboda shakka. Al-yaqinu la yazulu bi shakk. Saboda haka dan kana shakkar ko wannan dan dugon a iskar da take cikin inhaler ta je maka can ciki ko bata je ba, to wannan shakkar bai kamata ta gusar maka da yaƙinin da kake da shi da cewa azumi kake ba. An gane? Yawwa, saboda haka babu matsala ga da suke da larurar asma su yi amfani da inhaler ko da suna azumi, ba su da matsalar wannan. Abinda za a iya riskarwa da wannan, wanda shine abu na bakwai, shine oxygen da ake sawa marasa lafiya. Akwai gas na oxygen da ake sawa marasa lafiya saboda sun shiga wani yanayi da numfashinsu yake tsaitsayawa, yake ciccijewa, to sai a sa musu oxygen domin su samu yin numfashi yadda ya dace, a sa shi a ta hanyar baki. To wannan shi ma baya warware azumi, shi ma daidai yake da waccan inhaler din, ba su da bambanci. A al-mujamma al-fiqh al-islami wanda yake ƙarƙashin OIC da suka yi taron su, suma taron su na 10 suka tattauna waɗannan mas'aloli, tunda waɗannan duk suna cikin nawazil, abubuwa sababbi waɗanda a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a da wani oxygen da ake sa mutane a baki. Saboda haka ba za a yi tunanin cewa a samu wani hadisi da ya ce ga hukuncin oxygen ba. Da haka malamai suka haɗu suka tattauna, suka ga cewa yaya shi oxygen ɗin yake, ya yake aiki, aka yi bayaninsa, likitoci suka yi bayani, sai suka kula cewa wannan bai kai a ce zai warware wa mutum azuminsa ba, illa iyaka wani abu ne kawai da yake buɗa masa kafofin numfashinsa, yake kuma iya samun ya yi numfashi. Saboda haka dan mutum ya shaƙi iska da ya yi numfasa ta, wanda ba za a ce wato ya fito da ita ta numfashinsa, wanda ba za a ce azuminsa ya karye saboda wannan ba, domin wannan baya daga cin ci da sha, ba za ka kira shi ci ba, ba za ka kuma ka kirawo shi sha ba. Kuma ci da sha a cikin azumi su aka hana, amma ba shaƙar iska ba, ba hana ka shaƙi iska ba ko ka shaƙi wani abu na oxygen da zai je cikinka kuma ya dawo. Saboda haka wannan baya warware azumi. Abu na takwas shine aswaki. Aswaki babu laifi mutumin da yake azumi ya aswaki, musamman ma idan ya zanto aswakin ba ɗanye ba ne shatab, musamman ma in ba ɗanye ba ne. To wannan kusan ijma'i ne na malamai kan cewa babu laifi dan mutum ya yi amfani da wanda yake ba ɗanye ba. Akwai hadisai da yawa da suka zo Wasu suka kwadaitar akan yin mai azumi ya aswaki, wasu suka nuna mashru'iyyar yin haka, to amma dai dukansu ba su inganta ba. Abinda dai ya tabbata shine al'asl shine ibaha, halaccin yin, tunda ba a samu wani abu wanda yake nuna rashin halaccin yin ba. Tunda a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ai yana ana aswaki, inda a ce aswakin yana warware azumi, to da bayani zai fito karara, tunda wani abu ne da kowa da kowa yana amfani da shi a lokacin. Ba zai yiwu ba a ce yana warware azumi kuma Annabi ya ƙi bayanin yana warware azumi, sai wani daga baya zo yi bayanin yana warware azumi, wannan ba zai yiwu ba. Saboda haka malamai suka ce wannan amru ne ta umu bihil balwa, abu ne da ya shafi kowa da kowa. To in aka ce ba a samu wani bayani daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake nuna akasin abin da mutane suka saba yi ba, to bai kamata a canza ba, a ce a in azumi ya zo a hana su yi. Sun saba yi kuma Annabi ya san an saba yi, shi ma kuma yana yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana aswaki matuƙa, har ma Aisha take cewa ba taɓa ga mutumin da ya iya aswaki kamar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To kaga da yana warware azumi, to da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayani. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yake cewa laula ana ashqa ala ummati la amartum bis siwaki ma kulli salah. Ba dan kan in matsawa al'ummata ba, da na umarce su su riƙa yin aswaki, yana nufin umarni na wajibi, da na wajabta musu yin aswaki tare da kowace sallah. Duk sallar da aka zo in ce to wajibi kowa ya aswaki, to zai zama akwai wahalarwa, zai ya zanto kowane lokaci kana yawo da aswaki a aljihunka. In ka manto shi a gida ka zo za a yi sallah ka duba ba aswaki, to sai ka fita daga kaje ka ɗauko, ko ka ce wani ya ara maka, kuma kaga zai wahala wani ya baka ana aswakinsa, to zai zama akwai mashakka. To Annabi kuma bai ce banda lokacin azumi ba, bai ware wani lokaci banda wani lokaci ba. Suka ce to wannan ya nuna kenan al'asulu shine al'ibaha, cewa abin asali ne. Wannan ittifaqi ne na malamai, musamman Shafi'iyya wal Hanabila. Su Shafi'iyya wal Hanabila su suna ganin cewa mustahabbi ne idan mutum aka yi zawali, wato rana ta raba tsaka bayan azahar, to mutum ya dakata daga yin aswaki, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la khalufu fami as-sa'imi atyabu inda Allah min rihil misk. Wato hamamin bakin mai azumi ya fi soyuwa a wurin Allah sama da wato turaren ƙanshin turaren almiski. To sai suka ce to saboda kada wannan hamamin ya tafi daga bakinsa, tunda Allah yana son shi, to sai ya haƙura ya bar yin sa a bayan zawali. So su ma ba can suka yi haramun ba ne, can suka yi mustahabbi ne ya dakata saboda wancan hadisin kawai, amma sun yarda cewa yana iya yi. Imamu Malik a cikin Muwaɗɗa yana cewa ya ji annahu sami'a ahlul ilmi la yakrahuna siwaka lis-sa'im. Malamai ba su taɓa nuna rashin yardar su ga mai azumi yayi aswaki ba fi sa'atin min sa'atin nahari, a kowane lokaci da rana ya ga dama ya aswaki. Ce la fi awwalihi wa la fi akhirihi, bai ji suna hana yin aswaki a farkon lokaci ko a ƙarshen lokaci ba, farkon yini ko ƙarshen yini ba. Yace walam asma ahadan min ahli al-ilmi yakrahu dhalika wa la yanha anhu. Ban taɓa jin wani malami ba wanda yake cewa makaruhi ne yin aswaki ko ya ce an hana ko shi ya hana, ya ce ban taɓa jin wannan ba. To wannan shine ra'ayin malamai mafiya yawa akan abin nan. Ibn Abdul Barr ya kawo sabanin malamai game da yin aswaki. Aswaki wato inda suka yi saɓani shine shin zaka iya yi a kowane lokaci ko kuma ba a kowane lokaci ba, shin zaka iya da kowane aswaki ko kuma ba da kowane aswaki ba, amma ba wai yin aswakin da suka yi saɓani akan sa wannan ba sa saɓani akan wannan, sai dai suna saɓani ne akan cewa idan aka yi zawali yana da kyau ka ci gaba da yin aswakin ko ka dakata. Shi ne muka cewa Shafi'iyya da Hanabila su suna cewa ka dakata saboda ka samu gajiyar wancan hadisin la khalufu fami sa'imi atyabu inda Allah min rihil misk. Kada ka fitar da hamamikin da yake bakinka saboda Allah yana son wannan. Shi yasa suka ce to mustahabbi ne ka dakata, amma su ma ba su ce haramun ba ne ko ba su ce yana bata azumi ba, ba wanda ya taba cewa yana bata azumi. To shi Ibn Abdul Barr ya kawo sabanin ne ta wannan fuskar, ya kawo sabanin ne ta wannan fuskar. Abdurrazzaq As-San'ani a cikin littafin Al-Musannaf da Ibn Abi Shayba shi ma a cikin littafin Al-Musannaf da Al-Fasawi a cikin littafinsa Al-Ma'rifatu wat-Tarikh da Al-Baihaqi a cikin As-Sunan Al-Kubra surwaito da sanadi sahihi daga Ziyad ibn Hudayr Al-Asadi yake cewa ma ra'aytu ahadan adaba siwakan wa huwa sa'imun min Umar.
Ce ban taɓa ga mutumin da yake nacewa aswaki a halin yana azumi ba kamar Sayyidina Umar. Ce bai taɓa ganin mutum da yana azumi ba yake nacewa yin aswaki kamar Sayyidina Umar. Sai yake cewa urahu bi'udin qazzuwi, ina tsammanin wato yana yin amfani ne da karan aswaki wanda yake busasshe ba ɗanye ba. Haka nan Ibnu Abi Shayba cikin al-Musannaf ya fitar da athar daga Nafi Maula Abdullahi dan Umar, daga Abdullahi dan Umar yake cewa kana yastaku idza arada an yadfa ila adh-dhuhr wa huwa sa'im. Idan Abdullahi dan Umar yazo zai tafi sallah azhar, sai ya ɗauko aswakin sa yayi. Kaga wannan ya nuna cewa shi yana ganin koda bayan zawali ne zaka iya yin aswakinka, kuma ba zai zama matsala ba, ba zai zama maka matsala ba, ba zai hana ka samun wancan falalar la khalufu fami sa'imi inda Allah atyabu inda Allah min rihil misk.
Na'am.
To saboda haka shi ma yana yi. Haka nan ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas da sanadi mai kyau, an tambaye shi game da aswaki mai azumi, sai ce na'am, sai ce ni'mat tahur istak ala kulli hal. Yace ma dalla da wannan tsafta. Ibn Abdullahi ce ma dalla da wannan tsafta, wato kai aswaki kana azumi tsafta ce.
Na'am.
Sai yake cewa kai aswakinka a kowane yanayi, to a kowane lokaci, bai yi kaidi ba. To hujjar suka mai da muka faɗa shine hadisin laula al ashqa ala ummati. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bambance tsakanin aswaki danye da wanda ba danye ba. Amma Imam Malik yana cewa kai amfani da danye, yana ganin karhancin yin amfani da danye a farko ko a ƙarshen rana. Kuma wannan shine ra'ayin Imam Ahmad da Ishaq ibn Rahuya da wasu daga cikin malaman tabi'ai. Amma wasu daga cikin malamai suna ga babu bambanci, kai da danye ko kai da busasshe duka ɗaya ne, kamar Al-Thawri, Sufyan ibn Sa'id Al-Thawri, da kuma Al-Auza'i Abdurrahman ibn Amr Al-Auza'i, da Shafi'i da Abu Hanifa da almajiran Abu Hanifa da Abu Thawr, da kuma wasu daga cikin tabi'ai kamar Mujahid ibn Jabr, ɗalibin Abdullahi ɗan Abbas, kamar Ibrahim an-Nakhai, kamar Ata ibn Abi Rabah, wanda malamai ne na tabi'ai, kamar Ibn Sirin, shi ma tabi'i ne. To duk waɗannan suna ganin babu bambanci, kana iya yin amfani da ɗanye, kana iya yin ba shi ma yana shiga jiki, yana shiga ƙofofin fata. To amma yana zuwa ciki, yana zuwa can uwan hanji, a baya zuwa. Saboda haka dan mace ta yi amfani da man shafawa ko jan baki, ko ka yi amfani da man da ake sawa a leɓɓa ɗin nan ya laushi, duk wannan ba zai warware maka azumi ba. Dan ka shafa wannan mayuka duk ba su abin nan ba. Dan mace ta je a mata makeup, wannan duk ba zai warware mata azumi ba. Ko mutum ya sa turare a jikinsa, wannan duk ba ya warware azumi, saboda ba abinci bane, ba abin sha bane, kuma baya tsayawa a matsayin abinci ko abin sha. Abu na 10 shine alhijama, ƙaho. Ƙaho an san cewa wannan malamai sun yi saɓani, amma mafiya yawancin malamai, jumhurin malamai, al'a'immatu thalatha duka, al-imam Abu Hanifa, al-imam Malik, al-imam Shafi'i, dukkansu sun haɗu akan cewa babu laifi ga mai azumi yayi ƙaho. Babu laifi ga mai azumi a yi masa ƙaho ko ya yi wa wani ƙaho, ba ya da matsala. Wanda suka saba a nan su ne alhanabila, su ne alhanabila. Wanda yana cikin mufradat, abubuwan da mazhabar Hanbaliya ta kaɗaita da shi. Amma duka yawancin magabata malamai suna cewa azumi baya bata, wato ƙaho baya bata azumin mai wanda aka yi wa da wanda ya yi, duk azumin su yana nan. Saboda me? Saboda hadisin da ya zo a cikin sahihain, hadisin Bukhari da Muslim daga Abdullahi dan Abbas, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ihtajaba wa huwa sa'im, yayi ƙaho alhalin yana azumi, yayi ƙaho kuma alhalin yana azumi. Sannan akwai abinda Imam al-Bukhari ya fitar daga Thabit ibn Aslam al-Bunani, shi kuma daga Anas, yake cewa an tambayi Anas dan Malik, tabi'i, Aslam yake cewa abin nan kai Thabit yake cewa an tambayi Anas dan Malik, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, akuntum takrahuna al-hijamata lis-sa'im?
Ala ahli nabi sallallahu alaihi wasallama, ko wato kuna ganin makaruhi ne ga mai azumi yayi ƙaho a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama? Sai Anas ya ce la la, ba ma ganin shi abu ne abin ki. Yace illa min ajli dhaf, kawai dai mukan ce kai yayi domin kai yayi jikinsa ya rauni, saboda fitar da jini daga jikin mutum yakan sa jikin mutum ya yi rauni. Yayin da kake azumi baka ci ba baka sha ba na tsawon lokaci, kuma ka je aka ebi jininka, aka cire wani abu na jininka, to babu shakka ba a yi sa'a ba jikinka zai iya yin rauni. To kuma sai mutum ya fara laliban ko ya karya azuminsa. To saboda haka shi yasa suka ce to wannan yasa muka ce abin da yasa watakila aka yi wa Anas wannan tambayar, Anas a Basra yake, kuma mutanen Basra sun kasance idan azumi ya zo duk sai a rufe gurin yin ƙaho, duk kantinan ƙaho sai a rufe su, sai da daddare ake buɗewa. To wataƙila wannan shi ya jawo ake yi wa Anas wannan tambayar, tunda yana cikin su, shi kuma sahabin Annabi ne, cewa kuma a zamanin Annabi haka ake, ba a san a yi wa mutum ƙaho da rana? Sai ce la, ya ce a'a, illa min ajli daf, kawai saboda dai raunin jiki ne, kan jiki ya rauni, ba wai dan azumi ya warware ba. Haka nan Ibnu Abi Shayba ya fitar a cikin musannaf ɗinsa daga Ibnu Ulayya, shi kuma daga Humayd Ibn Abi Humayd at-Tawil, almajirin Anas dan Malik ne, yake cewa su'ila Anas anil hijamati lis-sa'im, an yi wa Anas tambaya game da wato ƙaho ga mai azumi, sai ya ce ma kunna nahsibu min zalika illa jahdahu, ba abinda kawai muke gudu muke tsammanin kai ya same shi shine wahala, kada a yi masa ƙaho kuma a gama ya tashi kuma yana tangadi ko yana gani dishi-dishi, ya je ya ci karo da wani abu, ya je faɗi ya fasa kai, abubuwan da za su iya cutar da shi, shi kawai muke tunani. Wannan sanadinsa sahihi ne zuwa ga Anas. Haka nan Abu Dawud ya ruwaito har ila yau cikin sunan ɗinsa daga Anas da sanadi sahihi. Anas yake cewa ma kunna nad'u al-hijamata lis-sa'imi illa karahiyata al-jahd, ba muka cewa mai azumi ya bar yin ƙaho ba sai dan gudun kai ya sha wahala. Abinda za mu fahimta a nan shine babu maganar warware azumi, cewa azumi ya warware. Haka nan Abdurrazzaq as-San'ani a cikin musannaf shi ma ya rawaito daga Abu Huraira da sanadi sahihi. An tambayi Abu Huraira game da mutumin da yana azumi kuma aka yi masa ƙaho, sai ya ce ara'aita in ghushiya alai, me kake gani in ya suma? Wato yana so ya nuna maka cewa ƙahon a irin wannan lokacin zai iya jawo mai faɗi suma, amma ba wai magana ce ta azumi ya warware ba. Shi yasa Ibnu Abi Shayba shi ma ya fitar daga a cikin musannaf ɗinsa daga Abu Musa al-Ash'ari, sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Wani mutum yake ce masa ala tahtajim bi nahar, me yasa ba za ka yi ƙaho da rana ba? Sai ya ce ata'muruni an uhriqa dami wa ana sa'im, kana so in zubar da jini na alhali ina azumi? Wato duk wanda yana nuna maka cewa babu wani daga cikin su da yayi magana karewar azumi. Inda a ce azumi yana lalacewa ne idan an yi ƙaho, to da ba wannan ce ansa su ba. Sai a ya zaka ce in yi ƙaho bayan ka san ƙaho yana karya azumi? Sai dai su yi maganar gajiya, su yi maganar suma, su yi maganar wanda yake nuna cewa wannan yasa suke kaucewa yin ƙahon da rana, ba wai dan yana karya azumi ba. To duk waɗannan asar ne daga sahabbai wanda suke nuna cewa yin ƙaho ga mai azumi baya warware masa azumi. To wannan shi ma wanda aka yi wa ƙahon, bare kuma wanda ya yi ƙahon, bare mai ƙahon shi a ce shi ma azumin sa ya warware, to shi me yayi? Me ya haɗa shi da warwarewa azumi? Kawai yayi wa wani ƙaho shikenan sai azumin sa, ko kuɗin ƙahon da yake tsotsawa shine ake cin ganin kamar ya tsotso wani abu ya shiga cikin sa. Abdulrazzaq da Imam Ahmad sun fitar da Imam Ahmad da Abu Dawud da Ibn Abi Shayba da sanadi sahihi sun fitar daga Abdurrahman ibn Abi Layla yake cewa wani mutum daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya min cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya hana naha anil hijamati wal muwasalati wa lam yuharrimhuma ibqa'an ala ashabihi. Ya hana sahabbansa su yi ƙaho suna azumi ko su yi tazarcen azumi, Idan an zo a sha ruwa da magariba, mutum ce zai zarce sai wata asuban, daga asuba zuwa asuba. Annabi ya ce a'a, kasu yi haka, kasu yi haka. Sai ya ce walam yuharrimhuma, amma ba haramta musu yi ba, bai haramta musu ba su yi kahon, bai kuma haramta musu su yi tazarcen azumin ba, amma ya hana su ne ibqa'an ala ashabihi, dan ya san sahabbansa ya bar su cikin karsashi da ƙarfinsu da lafiya, dan kada su je su yi abin da zai ruguza musu lafiya. To shine sai wanda daga cikin sahabbai yake tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, innaka tuwasilu ila sahar, kai kakan yi zarce azumin ka, maimakon an sha ruwa ka sha ruwa sai ka zarce sai wata asubar. Saboda haka suna ga su dan me ba zai basu ba su bashi ba zai basu su yi ba. Ga sai an ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, su basu ya bar su su ma su koyi da shi su riƙa zarcewa. To shine sai yake cewa inni uwasilu ila sahar yut'imuni rabbi wa yasqini, ina yin tazarci har zuwa asuba saboda Ubangiji yana ciyar da ni ya shayar da ni. Sahabbai Annabi ya hana su, to amma suna ganin tunda ba haramta musu yayi ba, su za su gwada. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zarce da azumi, su ma sai suka zarce, sai ya ƙara zarcewa, sai suka kuma zarcewa, sai ya ƙara zarcewa, kai abu ba zai yiwu ba. Aka kwana uku Annabi bai sha ruwa ba. Annabi ya ce to wannan nake je muku saboda inni lastu atikum, inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqini, ni ba daidai ba irin ku ne, ba irin ku ba ne, ni ina kwana Ubangiji yana ciyar da ni ya shayar da ni. Kakka zaci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin dare mala'ika ne yake zuwa tashe shi ya kawo masa abinci ya ce cika cikin sa. Kakka zaci wannan. An ce yana ciyar da ni ya shayar da ni, ce ana kawo masa abincin gidan aljanna ne da ruwan alkausara ana bashi yana sha. To in haka ne ai babu birgewa, babu birgewa inda har zai ci ya sha, ba wannan yake nufi ba. Wannan yut'imuni wa yasqini ai bil ghidha'ir ruhi, saboda shagaltuwarsa da tunanin ubangijinsa da ambaton ubangijinsa da tunanin lahirarsa, ba jin yunwa ma, ba jin kishi. Idan akwai abin da ya ɗauke maka hankali ya shiga zuciyarka, to yakan sa ka manta da ci da sha. A rayuwar mutum an san ana jin wannan. To shi ubangijinsa ne a gabansa, saboda haka wannan tsayawa da yake yi wajen tunanin ubangijinsa da ambatansa da bauta masa daidai yake da ya ci ya sha. Saboda ka ba jin yunwa. Saboda wannan shi ne ciyarwar da shayarwar. Kakkaza cewa abinci yake cika cikinsa ko ruwa ake kawo masa ya sha. To inda haka ne to sai a ce to ai dan ka ci ka sha ne, mu ma da ana kawo mana muna ci muna sha, mu ma za mu iya. To a shahid anan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana su misal kamar yadda ya hana su hijama, saboda mai ibqa'an ala ashabihi, dan ya bar sahabbansa cikin karsashi da ƙarfi, ba wai dan azumin su ya warware ba. Saboda shi abin da yake warware azumi shine abin da ya shiga, ba abin da ya fita ba. Ba abin da ya fita ba, abin da ya shiga. Ita kuma alwala abin da ya fita shi yake warware ta, ba abin da ya shiga ba. Wannan shine abin da sahabbai suke faɗa. Abdullahi dan Mas'ud, kamar yadda ya zo cikin Musannaf na Abdurrazzaq, Mu'jamul Kabir na Tabarani ya rawaito ta hanyar sa, yana cewa innamal wudu'u mimma kharaj was-sawmu mimma dakhala wa laysa mimma kharaj. Ita alwala ana yin ta ne daga abin da ya fita, mutum ya yi bawali ko ya yi ga'idi ko ya yi rihi, kaga fita yayi daga jikinsa sai a sake. Shi kuma azumi abin da ya shiga ne, ka ci abinci ko ka sha ruwa, to shine zai warware maka azumi. Imam al-Bukhari ya fitar da a cikin babul hijama wal qai'il as-sa'imi, ya fitar daga Abu Huraira yake cewa idza qa'a fala yuftir as-saw fala yuftir ko la yufattir. Idan yayi mutum yayi amai, wannan azumin sa ba zai warware ba, ba zai kare ba. Haka nan as-sawmu mimma dakhala wa laysa mimma kharaj. Azumi yana warwarewa ne da abin da ya shiga ba abin da ya fita ba. To kaga ita kuma abin da shi kuma ƙaho ai fita fita ne ba shiga ba ne, jinin jiki ne ya fita. Imam al-Bukhari ya fitar ta'liqan, Ibn Abi Shayba ya kawo shi da cikakken isnadi, haka na Ibn al-Munzir ya kawo shi da sanadi sahihi daga Abdullahi dan Abbas.
Yake cewa yana magana akan alhijama lis-sa'imi, wato yin ƙaho ga mai azumi. Yake cewa al-fitru mimma dakhala wa laysa mimma yakhruj, wal wudu'u mimma kharaja wa laysa mimma dakhala. Kamar dai da Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa, kamar yadda Abu Huraira ya faɗa, duk bakin su ɗaya cewa alwala ita ce abin da ya fita yake karyata, shi kuma azumi abin da ya shiga. Ibnu Abi Shayba da Ibnu Khuzaima sun fitar da sanadi sahihi daga Abu Sa'id al-Khudri, yana cewa annahu kana la yara bil hijamati lis-sa'imi ba'san, baya ganin laifi dan mai azumi yayi abin nan, yayi ƙaho. To da za mu ga cewa wannan duka magabata magana ɗaya suke yi. Sannan kuma in kai kiyasin sa da sauran najasosi da suke fita daga mutum, yana jini ne ya fita, bawali, ga'idi, duk wannan baya karya mutum azumi dan ya fitar da shi. Amma hadisin da aka ruwaito, akwai hadisin da aka ruwaito cewa aftar al-hajim wal mahjum, Nabi ya ga wasu mutum biyu, ɗaya yana yi wa ɗaya ƙaho suna azumi. Nabi ya ce to da mai kahon da wanda ake kahon duk azumin su ya kare. To wannan hadisi yana da rauni, malamai da yawa sun raunana shi. To amma idan mutum yana so ya ƙaho, kamata in yana dan ya fita daga saɓani, saboda Ibn Taymiyyah yana tare da Imam Ahmad akan wannan ra'ayin da cewa azumi yana warwarewa da yin ƙaho. Yayi a cikin risalarsa Haqiqatu Siyam ko kuma Ma Yuftir wa Ma La Yuftir As-Sa'im, yayi dogon wajen kare wannan ra'ayin cewa mutum yayi azumi, yana azumi aka yi mai ƙaho, to da shi da mai masa kahon duk azumin su ya lalace. To saboda haka mutum yayi da daddare in yana so a yi masa ya fi, don ya fita daga cikin rudani. Ibn Qudama yana cewa kana jama'atun min as-sahaba yahtajimuna laylan fi as-sawm. Idan suna azumi, da yawa daga cikin sahabbai da daddare suke yin ƙaho. Mun ji maganganun su a baya, suna yawan ce kana so ka zubar da jina ne, kana so ka suma ne da sauransu. Kana sai yake cewa saboda wahala. A Basra da rana gaba ɗaya rufe wuraren ƙaho ake yi. Don haka yake cewa da yawa daga cikin sahabbai sukan yi ƙahonsu da daddare. Daga ciki akwai Ibnu Umar da Ibnu Abbas da Abu Musa al-Ash'ari da Anas dan Malik. Wasu kuma suka ce suka ga babu matsala ko da ranar mutum yayi, kamar Abu Sa'id al-Khudri, kamar Ibnu Mas'ud, kamar Ummu Salama, Al-Husayn ibn Ali da Urwa ibn Zubair da Sa'id ibn Jubair. To idan muka dubi wannan sai mu ga wato ɗaukan jini a asibiti ga mai azumi yana ƙarƙashin wannan. An gane yadda ƙaho ba zai karya masa azuminsa ba, haka nan dan an ya je an ɗau jininsa saboda za a yi masa gwaji ko zai ba mu wani taimako, to nan ba zai warware masa azumi ba, ko da kuwa jinin ya kai lita 1 komin yawansa, ko mu ce jarka. To sai abu na 11, duk da cewa lokaci ya yi, amma dai a yi haƙuri zan tuttura su haka. Abu na 11, wanda ya ci ko al'immatu thalatha duk sun yarda cewa mutumin da yake azumi ya manta ya ci ko ya sha, azuminsa yana nan, ya ci gaba da azuminsa, babu komai a kansa. Saboda Allah subhanahu wataala ya ce rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Ya Ubangiji, kada ka kama mu idan muka yi mantuwa ko muka yi kuskure. Allah subhanahu wata'ala ya ce na'am qad fa'altu, na yi muku hakan, na ba ku abin da kuka roƙa. Saboda haka Allah da shi ya shayar da shi, ma'ana wannan abin da ya ci komai yawansa inda bisa mantuwa ya ci, kawai Allah ne ba shi ya ci, ya ci banza, ba maganar a ce ya sake azuminsa. Idan ka ce ya sake azuminsa, kaga bai ci banza ba. Ya ɗauko azumi tiryan tiryan saura wataƙila bai fi minti 30 a sha ruwa ba, sai ya manta ya ci, sai ka ce azuminsa ya rushe. Sai kuma ka ce Allah ya ciyar da kai ya shayar da kai. Wani ciyarwa da shayarwa tunda yana nan yana da wuya na gashi na kusa kai wannan, ba magana ciyarwa, kawai a ce an yafe mun, amma a ce an ciyar da ni an shayar da ni, cewa an ciyar da shi an shayar da shi alama ce ta cewa wannan aikin Allah ne kawai, ba aikinsa ba ne, ba shi ya ci da gangan ya sha da gangan ba bari a kama shi, aikin Allah ne ya yi, kuma zai zo ya ciyar da shi ba kuma ya ce je karama.
Ai bai taimake shi ba. Saboda ka fiƙihun cewa ai ba a ce ai kai ya rama ba. To a ce ya rama din mana. Ai a hadisin sai ce to karama, amma hadisin bai faɗa ba. Laifi sina aw akhtana, wanda yana nuna cewa Allah ya yafe mana. Haka nan a cikin Sahih Bukhari akwai hadisin Asma binta Abi Bakr dake cewa aftarna ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yawma ghaimin thumma tala'at ash-shams. Mun yi wato sha ruwa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin akwai abin nan lullumi a sama, sai kuma rana ta bayyana. To shi ne aka tambayi Hisham ibn Urwa cewa to sun rama, an ce su rama, sai ce to dole ne su rama. Ma'amar yake cewa na ji Hisham yana cewa la adri a qadaw am la, ban sani ba sun rama ko ba su rama ba. Wannan ya nuna cewa ba a ruwaito cewa sun rama ba, ba a ruwaito kuma cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce su su rama ba. Da a ce an umarce su su rama, to da wannan yana daga mafi muhimmancin abin da ita za ta ruwaito mana, ba sun sha ɗin ba. Sun sha ɗin ta ce an samu rama, amma ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacinsa mun sha ruwa muna zaton rana ta faɗi sannan ta kuma ta yi shiru bayan an sa su rama, to wannan ba fiƙo ba ne. Saboda haka da a ce sun rama, to la hufiza lana, da an kiyaye wannan ma, kuma da an kiyaye da a ruwaito. Saboda haka mutumin da yake zato, wato yake karfan zato, shine azzannul ghalib, cewa rana ta faɗi, ko kuma yake zaton cewa, wato yake da karfan zaton cewa alfijir bai keto ba, sai ya ci gaba da cin abincinsa, shi ma ba shi da laifi idan ya bayyana cewa ya huɗu, saboda cewa Allah cewa hatta ya tabayyana lakum khaytul abyad min al-khaytil aswad. Ba wai mujarrad tulu'il fajr ake magana ba, tabayyana tulu'il fajr Allah ya magana, shine ya bayyana gare ka cewa ya fito. Dan ya fito bai bayyana gare ka ba ka ci ka sha, wannan baka da matsala. Ayar da mun cewa ta hatta ya tabayyana, kai bai bayyana gare ka ba, me laifinka? Daman an haɗa ka ne da bayyanar ru'ul fajr ba da fitowar ru'ul fajr ba, da tabayyin ɗinsa. Da Allah sai hatta ya tsala, hatta ya tsala al-fajr, da sai faɗa haka, sai kuma sai bai faɗa haka ba. Wanda yake nuna maka abin da ake so shine ba a haramta maka ka ci ka sha ba, sai lokacin da ka tabbatar ya bayyana gare ka cewa alfijir ya keto, to a lokacin ne ya haramta ka ci gaba da ci ko sha. Da wannan mintuna na suka kare tun ɗazu. Muna fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.